أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baraka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa, da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah 15 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1443, da shine ya zure da 21 ga watan goma miladiya ta 2021. A ci gaba da karatunmu na littafin Suwar Nihayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Ra'fatul Basha. Muna kan tabi'i Arrubai ibn Khuthaym, wanda muna kan tattaunawa akan wasu gwalagwalan kalmomi da yake gaya wa Al-Munzir da kuma baƙonsa, masaukin baƙonsa Hilal. Daga cikin gabar da muka ɗauko shine yayi magana kan cewa ya Munzir, la yaqul ahadukum, ya kai Munzir, kada ɗayan ku ya ce Allahumma inni atubu ilaik, Allah na tuba zuwa gare ka, thumma la yatubu, sannan bai bar aikin laifin ba, fatakuna kadhiba, sai zama ya ce wa Allah ya bari, ya ce wa Allah ya tuba, amma kuma gashi ya koma yana laifin, sai zaman to kenan ƙarya yake yi. Walakin liyaqul, sai dai musulmi abin da ya kamata ya faɗa shine Allahumma tub alayya, Allah ina neman kai min gafarar zunubaina. Fa yakun du'aan, idan yayi haka to yanzu ya zama addu'a yake yi. Wanda wannan yasa na kama ganin Ibn Abi Izz al-Hanafi a cikin littafin sa Sharh Aqidat al-Tahawiyya da kuma maganar Muhammad al-Usaimin cewa da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, duka suka ce babu laifi magabata na ƙwarai kamar Al-Qurtubi da Muhibbu Tabari sun takafa kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga shi abin da ya karantar da al'umma shine astaghfirullah wa atubu ilayhi, ina tuba ga Allah kuma ina neman gafarar Allah, da kuma astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Da haka Annabi ya fi mu sanin me ma'anan atubu ilayhi take nufi, amma haka manzo Allah ya karantar da mu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sani dan adam zai yi Allah laifi kuma zai tuba, tsautsayi ya sake sa kuma ya koma ya sake yin laifin. Inda a ce babu wannan ƙofar a musulunci da manzo Allah ba zai ba da ƙofar ba. Da haka magana da Ibn Hajar rinjayar da Ibn Abil Izz al-Hanafi shine babu laifi mutum ya ce astaghfirullah wa atubu ilai. Ga kuma zalla ya karantar da astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, shi ma wa atubu ilayhi da wannan riwayar. Da haka sai yake cewa wa'alam, ka sani ya Munzir, annahu la khaira fi kalamin illa fi tahlilillah. Babu alkhairi mai tarin yawa ko alkhairi cikakke a duk maganar da mutum zai yi in ba ta Allah madaukin sarki kadai yake ba, kenan faɗin la ilaha illallah. Wanda wannan yasa muka ɗauko hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke tabbatar da wannan abin da ya faɗi shi Hussein. Mun karanto hadisai da suke magana akan falalar la ilaha illallah. Magana ta gaba yau yake cewa wa tahmidillah, wa tahmidillah, bayan ka kadaita Allah madaukin sarki sai kuma ka gode wa Allah. Dan adam malamai suka ce ya gode wa Allah wani abu ne akan sa kamar dole, saboda a kullum kana rayuwa ne cikin ni'imar Allah, ko ka yadda ko baka yadda ba. Shi yasa Allah ya ce in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, idan zaka kirge ka kididdige ni'imar da Allah madaukin sarki ya maka, Allah ya ce ba za ka yi ƙididdige suka irga su ba, saboda ni'imomi ne ga su nan barjak Allah ya maka su, ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, ya baka zuciya, kana iya kai fitsari, kana iya kai bayan gari. Da haka wannan gaba ɗayan su ni'imomi ne a wajen. Shi yasa malamai suka ce ɗan adam ya fi buƙatuwa zuwa ga ya gode wa Allah akan addu'a da yake neman abu a wajen Allah. Mu gane. Wato abin da yasa na faɗi wannan, abin da yasa malamai suke faɗin haka shine abubuwan da Allah madaukin sarki ya baka wadda baka roƙe shi ba su suka fi yawa akan abubuwan da ka roƙe shi ya hana ka. Kenan idan har Allah ya baka abu, akwai buƙatar ka gode masa. Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya shelanta cewa in har kuka gode min bisa ni'ima da na muku, Allah ya ce to wallahi wannan ni'imar wallahi zan ƙara muku ita. Sannan wala in kafartum, idan kuma kuka butulce min, kuka ƙi gode min bisa wata ni'ima da na muku, Allah ya ce abu ne mai sauƙi, azaba ta damƙa ta ai tana da tsanani ai. Kenan idan ka kula abubuwan da Allah ya baka baka roƙa ba suke da yawa akan abubuwan da ka roƙa bai baka ba, kenan godiya akan ka ga Allah ta fi yawa akan addu'ar da kake yi ƙoƙarin yi a wajen Allah ya baka. Ka fi buƙatar ka gode wa Allah sama da roƙon da zaka yi na Allah ya baka. Har ma malamai suke cewa idan Allah ya baka ɗaya baka roƙe shi ba, sai ya ƙara maka, sai ka ƙara masa godiya, Allah ya sake rantsewa cewa zai ƙara ƙara maka. Idan ka sake godiya ga wannan ni'imar, Allah ya ƙara rantsewa cewa zai ƙara ƙara maka. In ka kula kenan wannan key point da Allah ya baka, wannan password ɗin da Allah ya baka na ya baka ka gode mai, ya baka ka gode mar, kenan ka fi buƙatuwar ta akan ka roƙa a abin da bai baka ba. Muhammad Usaimin a cikin shirin da ya Sahih Muslim ya ce idan Allah ya baka ɗaya yanzu ka gode mar, to zai iya baka 10. Idan ya baka 10 sai ka gode mar, to 100 zai baka, dan Allah yana multiplying by 10 ne da abin da yake yi. Idan ya baka 100 sai ka gode mai, sai baka 1000. In ya baka 1000 ka gode mai, zai baka, an gane, 100,000. Haka kenan ka fi buƙatar ka gode wa Allah akan buƙatar ka ga roƙon Allah. Mu gane Hausan nan. Amma roƙon Allah ibada ne mai zaman kansa. Amma a lokacin da kake gode Allah bisa ni'imar da Allah ya maka, Allah yana ƙara ƙara maka. Da haka wannan kamar wata dabara ce na ka gode an ƙara maka, kamar ka yi roƙo ne an baka. Da haka manzo Allah sai ya ce wa tahmidillah, ka gode wa Allah. Allah madaukin sarki sha yabo ne, Allah sha kundum ne, shi yasa ya cancanci a gode masa. Shi yasa aya farko da ke cikin Qur'ani ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Duk lokacin da Allah madaukin sarki zai kira wani abu mai girma, shimfidar da yake shine sai kawo godiya. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu. Ka gani, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya sako wa bawansa littafi wanda bai sanya karkata cikin sa ba. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'il malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Da haka Allah zai yi magana akan wata halitta da yayi mai girma, da ta fi halittar dan adam, ta fi ka ƙarfi, ta fi ka tsaro, ta fi ka komai. Sai Allah ya ce to godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ya halicci sammai da muke gani da ƙasai, sannan ya sanya mala'iku ma abota fuka-fukai, wasu guda uku uku, wasu guda huɗu huɗu. Allah kuma yana ƙara musu fiffike abin da ya ga dama. Manzo Allah ya ga mala'ika Jibril da ɗan fiffikensa, ɗan gashin fiffikensa na ƙarshen jikinsa ya tokare sama da ƙasa. Manzo Allah ya ce kai, gaskiya mala'ika Jibril kana da girma. Manzo Allah ya ce haka ma Israfil ya fi ni girma, a cikin su ni ƙarami ne. Kaga Allah madaukin sarki idan zai abu sai kawo alhamdu, sai kawo godiya ga Allah, godiya ga Allah. Da haka dan adam yana buƙatar ya gode wa Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi tamla'ul mizan walhamdulillahi tamla'u aw tamla'ani ma bainas sama'i wal ard. Manzo Allah ya ce ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wannan annabi ya ce yana cika mizani. Sannan Manzo Allah ya ce in ka ce subhanallah yana cika mizani. Sai ka ce alhamdulillah, manzo Allah ya ce wannan ma yana cika mizani, ko kuma ladan da Allah zai baka yana cike tsakanin sama da ƙasa. Ba ƙaramar daraja bace kake yin alhamdulillah. Wa takbirillah, da kuma girmama Allah. Allah madaukin sarki shine mafi girma. A memory ɗan adam, tunani da Allah ya ba wa ɗan adam a ƙwaƙwalwarsa, capacity ƙwaƙwalwar ɗan adam, billahi allazi la ilaha illa huwa, bata kai ta tunano ya girman Allah yake ba. Memorin ka yayi kaɗan ya tunano yadda girman Allah yake. Ko yanzu aka barka daga tunanin girman sama ka ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka, to balatana girman wadda kuma yayi saman yayi ƙasan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za kun ga wannan saman da kuke kallanta, manzo Allah ya ce da za a ɗauke ta gaba ɗayanta a buɗanta haka a yi wulli da ita a cikin sama ta biyu. Manzo Allah ya ce da za ta zamanto kaman kaya ne misile ne ko kwandala ko kwankwalati, idan baka san kwandala da sile ba, ko kwankwalati ka wurga shi a cikin sahara. Annabi ya ce za ka ga wani waje da zai ci a cikin wannan saharar? Ka ne kwankwalati yanzu ka yi wurgi da shi, kaga ba wani space da zai covering ai, babu wani waje da zai tare a cikin saharar ba. Manzo Allah ya ce wallahi saman nan gaba ɗayan ta ka wurga ta cikin sama ta biyu kamar haka za ta koma. Manzo Allah ya ce idan ka haɗa sama ta biyu da sama ta ɗaya ka wurga cikin sama ta uku, ita ma haka za ta koma kamar ka ne kwankwalati ne ka wurga cikin sahara. Haka manzo Allah ya ji har sama ta bakwai. Yace idan ka ɗauke su gaba ɗaya ka wurga su cikin kursiyu, kujerar mulki ta Allah, haka za su zama. Manzo Allah ya ce ita kursiyun, shi yasa Allah ya ce wasi'a kursiyyuhus samawati, kujerar Allah kadai in za a haɗa sammai gaba ɗaya su musu faci-faci gefe da gefe, kujerar Allah ta fi su gaba ɗaya girma, ta yalwace su duka. Kamar ka ce misali, kamar ka ce faɗin silin ɗin masallacin nan, rufin ɗin masallacin nan gaba ɗaya misali ne, shine kujerar Allah. Kamar ka ce kan ɗan yatsanka shine gaba ɗaya facin da aka wa sammai da ƙasai, ka ɗan ɗosana shi a jikin wannan rufin ɗin masallacin, akwai abin da zai tare? To walillahi almasal a'la, kwatankwacin kujerar Allah ya mafi wannan misalin. Na yi dan ya nuna, dan ya kwakwalwar mu ta ɗan kama. A haka ita karanta kanta kursiyun, a samanta akwai gadon mulkin Allah, al'arshi kenan. Kan kursiyun akwai gadon al'arshi, gadon mulkin Allah. Yasa Allah ya ce zul arshil majid, zul arshil karim. An gane? Allah da kansa ya ce al'arshi mai girma, al'arshi babba. Duk abin da kaga Allah ya ce masa babba, a girman Allah ya ce abu babba, wallahi ba ƙarami ba ne. Idan ka samu tsoho mai shekara 100 ya kalli mutum ya ce kai wannan ka ɗan kwambi fa babba ne kai ma. Ka san dai duk mutumin da mai shekara 100 zai ce masa babba, ai ka san ya haura 80 ai. Wannan misalin kaɗai ka gane, idan Allah maɗaukin sarki zai ce wa al'arshi babba, ƙarama ce? Babba ce. To ita karan kanta kursiyun kujerar inda za a wulla cikin al'arshi ba ta wuce ƙwanƙwala cikin sahara ba. La ilaha illallah. Amma Allah maɗaukin sarki ya wadatu daga al'arshin, ya wadatu daga kursiyun. Al'arshin bai kai al'arshi, babu alaƙa na gangan jikin zatin Allah da al'arshin, a ce Allah yana kai. Shi yasa Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu. Allah tsayayye ne da kansa, bai buƙatan wani al'arshi wai ya zauna a kai, bai buƙatan wani kujera ya zauna a kai. Babu alaƙa ta gangan jiki tsakanin al'arshin Allah da shi zatin Allah ɗin, babu. In ka ce akwai, kaman kawo Allah maɗaukin sarki waje, kuma kaman ka ce akwai abin da Allah ya dogara da shi, babu. Babu alaƙa ta gangan tsakanin da Allah. Shi yasa Allah da kansa ya ce shi babba ne. Shi yasa manzo Allah ya ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Wannan kalmar malamai suka ce a hakan ta zaka batta, hakan ta ake so ka batta. Ba a yadda ka wa Allah kwaskwarima ba, a duk inda ta zo ka batta a haka. Shi yasa a cikin littafin Sharh Asma'ullahi al-Husna na Baidawi da Sharh Asma'ullahi al-Husna, duka su malamai biyun suka ce ita kalmar Allahu Akbar Sifar Allah ta akbar, girma. Babu wata kalma da take nuna girma wadda za ta dace da kalmar akbar ka jingina wa Allah, babu wannan kalmar. Misali, idan ka ce azim, abu azim babba ba? In ka ce abu jalil babba ba? In ka ce abu a'azam babba ba? In ka ce ajal babba ba? Duk wannan kalmomin ba su kai su ba da ma'anan al'akbar ba, wanda ya dace da sifar Allah babu. Kuma na gane ha? Shi girman Allah ɗin ka ɗauke shi ka gane. Idan ka ce bari ka tunano yaya girman Allah yake, kana so ka ɓata kanka lokaci ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kana so ka wasting time ɗinka ne. Saboda kowane abu Allah ya masa limitation. Kowane abu yana da iyakarsa ba? Yawwa, ala wa inna likulli malikin hima. Kowane abu Allah ya masa iyaka. Tilka hududullahi fala taqrabuha fala ta'taduha ba? Kwakwalwar kama Allah ya mata iyaka, akwai abin da ba za ta yi tunano shi ba. Allah ya sa muna ganewa. Wani abu da Allah, tunda za ka gane Allah babba ne kawai. Girman Allah ɗin girman Allah ne. Uthaymin da yake sharhin hadisin yanzilu rabbuna fi kulli thuluthil layl, Allah yana sakkowa a kowane ɗaya bisa ukun dare, a wata riwaya shatrul layl, rabin dare, a wata riwaya sulusul layl akhir, ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, a wata riwaya ɗaya bisa ukun dare na fari. Manzo Allah ya ce Allah yana sakkowa saman duniya, ya ce ina mai buƙata in biya masa, ina mai neman tuba in gafarta masa, ina mai neman kaza in bashi, ina mai neman kaza in bashi. Sai yake cewa idan aka ce Allah yana sakowa saman duniya, haka ya ce yanzu rabbuna ila sama'id dunya, ai Allah yana sakowa saman duniyan nan. Mausali Sami sai yake cewa ba fa ana nufin wai Allah idan ya sako saman duniya yana zama a kan saman duniya, sama ta biyu ta masa rufi ba. Yace kar ka taɓa wannan tunanin ga Allah. Yanzu duk wanda kace yana masallacin a zaune, kai dai ka sa akan ƙasa yake a zaune, haka ne? Kuma me ya masa rufi? To shi Allah yana saman duniya ta ɗayan, ka yadda tunda Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, ka yadda haka. Amma kada ka ce sama ta ɗaya ta ba wa Allah wani makani, Allah yana kan sama ta ɗaya, kuma kada ka ce sama ta biyu ta masa rufi. Ba su isa ba, ba su kai ba. To ya zaka gane wannan? To kenan me manzon Allah yake nufi? Yace sai ka ce abin da manzon Allah yake nufi game da Allah, Allah ne ya san me yake nufi game da maganar manzon Allah, Allah ne ya san ya yake a wajen. Ai ba mutum ba ne. Ko? Idan kana so ka gane wannan, in kana so ka gane, bari mu ba mu misali. Yanzu ba yanzu akwai farin wata a sama ba, yau ba 15 ba? Kun ga waje taral ya fi kuma haske bai? Yanzu wannan watan shine a Maiduguri ba? Kun yarda? To shikenan. Yanzu Kano suna kallon shi? Bauchi suna kallon shi? Lagos suna kallon shi? Nijar ana kallon shi? Shi watan guda nawa ne? Ɗaya ba? Bawan waye? Amma shine a nan, shine a Kano, shine a ina, shine a ina. Waye masa wannan tsarin da kowa yana kallon sa a ko ina, kuma shi ɗin ƙwaya ɗaya ne? To Allah da ya irin wata a haka, shi yana da ikon ya zama yana sama ta ɗayan kuma baya kanta, kuma sama ta biyu bata masa rufi ba. Ka gane lissafin ai. Allah ya sa muna dacewa. Wa takbirullah, manzo Allah ya ce ka girmama Allah. Shi yasa Allah ya ce wa arna da sun girmama Allah yadda ya dace da ba za su yi arnanci ba. Wa ma qadarullaha ka qadrihi. Da a ce sun girmama Allah matuƙar yadda ya kamata a girmama shi, wallahi ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah ɗan uwa. Wa tasbihillah, ka tsarkake Allah daga duka ababen bauta. Ka yadda babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah. Malaman lugha suka ce idan ka da subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, da la ilaha illallah, babu abin bautawa bisa dacewa da gaskiya sai Allah. Mu gane kalmomin. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka ce tsarki ya tabbata ga Allah. A maganar kan nan fa, a maganar tsarki ya tabbata ga Allah, kana so ka ce dama babu wani abin bautawa ma dama shi kadai ne. Haka ne? Amma idan ka ce la ilaha illallah, babu abin bautawa Da gaskiya za ka kawo bil haqq ai a wajen da gaskiya ba? Kenan kai ma ka sani akwai wasu ababen bautan da ake bautawa tare da Allah amma ba su cancanta ba. Ka yarda da wannan? Shi la ilaha illallah ba? Kenan subhanallahi ta fi la ilaha illallah tsarkake Allah. Tunda ita a nan baka ma kawo haɗi ba yi. An gane? Allah da kanshi yakan yi magana cewa arna suna da alloli, am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Allah ya ce ko suna da wasu allolin ne wanda za su hana mu kama su. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu allolin ne abokanan tarayyan Allah wanda suka shar'anta musu wasu abubuwa da Allah bai izini ba. Irin wannan Allah yana gaya maka cewa wasu arnan suna da alloli ba. Wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah, ka gani? Wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Qala me ya ce Annabi Isa? Subhanaka, bai ce la ilaha illallah ba. Kaga sai ya ce subhanaka, saboda Annabi Isa ya riga ya san kalmar subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ta fi tsarkake Allah akan la ilaha illallah. To amma malamai suka ce wani hadisi ɗaya mana tarnaki. Manzo Allah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna, hadisin da kawo satin da ya wuce. Manzo Allah ya ce mafi kololuwar kalmar da muka faɗa ni da annaba da suka zo kamin ni, manzo Allah ya ce la ilaha illallah. Ba dan wannan hadisin ba, malamai suka ce da babu zikiri, babu azkar mafi tsada sama da subhanallah. Da fatan muna dan ganewa ko? Shi yasa manzo Allah ya ce, malai ya ce wa tasbihi la, ka tsarkake Allah. Wannan da maganar baya, satin da ya wuce ya ce tahlilullah la ilaha illallah, yau kuma ya ce wa tahmidullah, godiya ga Allah, ya ce wa takbirullah, girmama Allah, wa tasbihillah, tsarkake Allah. Kun ga wayannan kalmomi guda biyu gudu? La ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah. Kun ga wannan abu guda huɗu? Kar kai wasa da su a rayuwarka. Shawara ce kawai zan baka. Wallahi alazim, dan uwa, kar kai wasa da su a rayuwarka. Ka ɗauki wannan magana da gaske daga wajena. La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kar ka wasa da su a rayuwarka. Duk wata cakwakiya ya zama kana tare da su. Duk wata harƙalla rayuwarka ya zama akwai wayannan kalmomin. Duk wani sarari ya zama wannan su ne abokanan hirarka. Ba za ka taɓa taɓewa ba, ba za ka taɓa asara ba. Misali, akwai riwayar Abi Huraira tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 1406, tana cikin Sahih Muslim ma hadisi na 2694. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani. Annabi ya ce akwai wasu kalmomi guda biyu, khafifatani alal lisan. Annabi ya ce ba su da nauyi akan harshe, a harshenka ba su da nauyi, amma thaqilatani fil mizan. Idan aka daura akan sikeli na auna ayyuka ranar lahira, Annabi ya ce suna da matukan nauyi. Duk malaman Ahlus sunna sun yarda cewa sikelin da za a auna ayyukan bayi da shi ranar kiyama kowane ɓangare da ya fi duniya girma. Wallahi kowane hannunsa ɗaya, ga hannun dama a nan, hannun hagu a nan, kowane fankacecen hannunsa ɗaya ya fi duniya girma. Idan ba fi duniya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su hudun nan kadai. Yanzu misali ka ɗauki ruwayar da muka kawo satin da ya wuce ma, hadisin bitaqa, hadisin wani ɗan littafi ɗin nan, ɗan takarda da na kawo satin da ya wuce, hadisin ta wadda manzala ya ce an kawo sijillat, an kawo wasu ayyukan mutum iya kallon ka gaba ɗaya, kundi kundi ne guda 99, kowane kundi ya wuce ganin sa, gaba ɗaya ayyukan zunubai ne a ciki. Kaga wakilin shaidan haka ya tara ayyuka da zunubai. Amma manzo Allah ya ce ana ɗauko la ilaha illallah aka ɗaura a gefen sikelin tarin jaye wannan kundaye guda 99. Mun gano nasar wannan kalmomin? Manzo Allah sai ya ce suna da sauƙi akan harshe, kuma sannan habibatan ila Rahman, Ubangiji yana son su, yana ƙaunar su. Manzo Allah sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi. Kaga subhanallahi ta zo, wa bihamdihi, alhamdulillah ta zo, subhanallahi ta sake zuwa, alazim, Allah mai girma. In dai ka faɗi wannan su ɗaya, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, Yanzu haka mizani na ya ƙara nauyi. Kana faɗa yana nauyi, kana faɗa yana nauyi, kana faɗa yana nauyi. Kan ka ankara sai ka ji an ce ka je lahira. Kana zuwa sai a ce ai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim da kake yi ya sa skelin ka yayi nauyi, tafi aljanna. Allah sa ni za a wannan abin da na faɗa. Ko ashe dai kuna so? Na ɗauka irin aini kaɗai nake son abu. Allah sa muna dacewa. Al-Mustadrak ala Sahihain, Imam al-Hakim an-Naisaburi, akwai ruwaya da ya rawaito daga Khalid ibn Imran, hadisi na 1800 1985, yana cikin Al-Kubra Nisa'i ma, hadisi na 10184. Imran yake Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito wa sahabbansa, sai ya ce musu ku yi riko da garkuwar yaƙi. Sahabbai sun yi mamaki, ana zaune kalau. Yanzu kamar zaman mun nan kawai sai ce jama'a kowa ya shirya wa yaƙi. Kaga hankalin kanku zai daure yayi. Ta to yaƙin kuma da suwaye za a yi a masallaci haka? Annabi sai ya ce huzu ajnatukum, manzo Allah ya ce kowa ya riko da garkuwarsa, ya yi riko da makarinsa na yaƙi. Sai suka ce ya manzan Allah, wasu abokanan gaba ne za su kawo mana hari? Annabi sai ya ce a'a, ba abokanan gaba ba ne za su kawo muku hari. Manzala sai ya ce ina so in gaya muku ne ku yi riko da garkuwa na kariya daga wutar jahannama. Sai sahabbai suka ce ya manzo Allah, to menene kariya, riko da garkuwa da kariya daga wutar jahannama? Manzo Allah sai ya ce ga kariya daga wutar jahannama. In kana so ka samu kariya daga wutar jahannama, manzo Allah ya ce ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu wannan faɗin da na yi da ikon Allah, ina fatan Allah ya mun kariya daga wutar jahannama. Da haka manzo Allah ya ce in dai kana so ka samu garkuwa daga wuta, ka samu garkuwa daga wuta, ka samu kariya, ka lazimci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka samu kariya daga wuta. Idan ka dan NAPEP ne, in misali zan bayar ai, kana dan murɗa murɗan ka hakan nan, eh mana, ai gaskiya ne ba, dan murɗa murɗan ka hakan nan, subhanallah walhamdulillah wala babban wala ilaha illallah babban wallahu akbar wala wala quwwata illa billah. Wala daga nan zuwa kusa bi sai kai ɗari Allah. Kaga ka huta da jin kiɗa, ka huta da tunanin banza. Bature ya ce an idle man, an idle mind ko is a stupid mind. Haka ne ba? An idle mind is a stupid mind. Duk lokacin da ya zama kai baka da wani abin yi, kana zaune, to tunani na banza zai dinga zuwa maka. Shi yasa malamai suka ce ba a so mutum ya dinga yawan zama shi kadai, saboda zai dinga tunani marasa kyau. Da haka wannan shine garkuwa da kariya daga wuta. Allah ka kare mu. Manzo Allah yake cewa saboda za su zo su ranar kiyama, wannan kalmomin da kake kallon su, Allah zai musu gangan jiki. Subhanallahi gata nan, Allah ya mata gangan jiki. Alhamdulillahi gata nan, Allahu akbar gata nan, la ilaha illallah gata nan. Allah zai musu gangan jiki. Manzo Allah ya ce muqaddimatun, za su saka ka gaba, su ce zo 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 zo, kai ne mai faɗan mu da yawa bai shiga gaba, suna bin ka a baya. Manzo Allah ya ce muqaddimatun, malamai suka ce ilal janna, za su saka gaba su kai tsaye da kai ko ina bai su kai ka gidan aljanna. Wa mujannabat, za su nesantar da kai. Malamai suka ce ba za su nesa, ba za su taɓa barin ka ka shiga wuta ba, za su nesanta ka daga wutar jahannama. Da haka idan suka ɗau saka ka gaba, to za su nesanta ka daga jahannama su saka gidan aljanna. Haka ba abin da ya kamata mu yi wasa da su ba ne. Akwai magana Ibn Abbas, An-Nasir Samarqandi ya kawo ta cikin Tanbih da Ghafilin, shafi 298, yake cewa lokacin da Allah madaukin sarki ya halicci al'arshin sa, kamar da Allah ya ce wa yahmil arsha rabbika fawqahum yawma idhin, akwai tawagan mala'iku dangi tawaga guda takwas su suke ɗauke, jama'a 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 takwas na mala'iku suke ɗauke da al'arshin Allah. Lokacin da Allah ya halicci al'arshin ya ce su ɗauka, sai suka ji al'arshin yayi nauyi ba za su iya ba. Sai suka ce ya Allah ba za mu iya ba. Sai Allah madaukin sarki ya ce ku ce subhanallah. Suna cewa subhanallah, in ji Abdullahi dan Abbas, kawai sai suka ji ɗaukan al'arshin ya musu sauƙi, kawai sun ji ba nauyi. Shikenan suka samu damar riƙe al'arshin Allah a sama.
Suna riƙe da shi an kafaɗar su. Can sai suka ga to yanzu wannan kalmar ya kamata su riƙe. Kawai sai suke ta subhanallah, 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 subhanallah. Haka mala'iku suke ta yi. Lokacin da Allah halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da aka busa masa da kafa, kamar da hadisi suka ba mu labari, da aka busa masa da kafa, ran shi yana zuwa kirjinsa, yana zuwa wuyansa. Abin da ya fara shine atishawa. Aciya da ya atishawa, Allah sai masa ilhama, Allah ya jefa masa, ya kinsa masa a zuciyarsa, ya ce alhamdulillah. Kawai sai mala Annabi Adam ya ce alhamdulillah. Sai Allah ya ce dama dan wannan ya sa na halicce ka, kenan dan a gode min. An gane? Dan a gode min yasa na halicce ka. Mala'iku suna jin wannan sai suka ce oh, to bari mu ƙara da waccan subhanallahi da muke yi a da, da wannan bari mu ƙara ya zama biyu. Sai suke yi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ku riƙe wannan wajen. Lokacin da Allah madaukin sarki ya ce mala'iku zai halicci Annabi Adam a cikin suratul Baqara, me suka ce? Nahanu nusabbihu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu. Kun ji tazo? Nusabbihu subhanallah bihamdika walhamdulillah. Subhana lokacin da za su daga, alhamdulillah lokacin da Annabi Adam ya shawa suka ji suka fara, shine subhanallahi walhamdulillah da suka faɗa cikin suratul Baqara. Karatun ya an gane kuwa? Allah sa muna dacewa. Mala'iku suna nan suna nan suna yi subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi alhamdulillah. Abdullahi dan Abbas yake cewa sai Allah madaukin sarki ana bautan Allah tun daga zamanin Annabi Adam alayhi salatu wassalam, ba taɓa bautawa Allah ba sai da kai shekara 1000, ba taɓa bautawa wani Allah ba, afwan, ba taɓa bautawa wani Allah ba sai da kai shekara 1000 daga zuwan Annabi Adam. Annabi Adam ya gama rayuwar shekara 1000 ya mutu, 1000 ba 40, saboda ya ba Annabi Dawud shekara 40. A bayan da aka ƙara shekara 1000, to sai mutane suka fara bautan gumaka, shine Yahusa da Yauqa da Nasran, aka fara bauta musu. Allah sai turo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kun gane? Da Allah ya turo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai ya ce abin da nake so shine ka zo ga ya mutanen duniya cewa la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai ni kadai. Da haka wayannan Yahus, Ya'uq, Nasran malamai ne, bayan Allah ne, waliyan Allah ne, salihan bayi ne, ba bauta musu ake ba. Babu laifi amma kwaikwayi rayuwarsu, abin da suke kyawawa a yi, amma bauta Allah kaɗai ake wa. Wannan kalmar ta la ilaha illallah mala'iku sai suka ji, sai suka ce to bari mu haɗa da biyu namu na da da wannan ya zama uku. Sai suke cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Kaji uku ta zo? Abdullahi dan Abbas yake cewa sai zamanto lokacin da Allah madaukin sarki ya turo Annabi Nuhu, Allah madaukin sarki ya turo Annabi Ibrahim karo na huɗu alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahim Allah madaukin sarki ya masa jarrabawa, kamar yadda Allah ya ba mu labari, wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati. Allah ya jarraba Annabi Ibrahim. Na'am, kaga a lokacin da Allah madaukin sarki ya bashi ɗa ƙwaya ɗaya, wannan ɗan yana matuƙar sansa a rayuwa saboda shi kaɗai Allah ya bashi, kuma sannan zai gaji annabtarsa. To sai Allah madaukin sarki kuma ya ce yanka shi, Annabi Ismail alayhi salatu wassalam ya yanka shi. Da Allah madaukin sarki ya ce Annabi Ibrahim ya yanka ɗan shi Annabi Ismail, Annabi Ismail ya zo ya juye yaron zai yanka shi, kamar da Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Annabi Ibrahim ya miƙa wuya ga umarnin Allah, Annabi Ismail ya miƙa wuya ga umarnin Allah, har ma ya kifa goshin yaron a ƙasa zai yanka shi dan kada na ganin fuskar sa. Fanadainahu an ya Ibrahim. Allah ce sai muka kira shi daga sama cewa ya kai Ibrahim, kar saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkin da muka maka. Inna kadhalika najzil muhsinin. Haka dama muke jarraba masu kyautata bauta ga Allah. Allah ya ce daga nan wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai muka fanshi Annabi Ismail da wani abin yanka mai daraja. Shine sai Allah ya kawo rago ya ba wa Annabi Ibrahim a yanka a madadin ɗansa Ismail da za a yanka. Shi layya da muke yi.
Annabi Ibrahim da ya ga wannan abin da Allah ya masa sai ya ce Allahu Akbar, kai Allah ya cika babba, Allah ya cika mai girma. Mala'iku suna jin wannan sai suka ce to mu hada akan wancan guda uku na da, sai zama subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Karatun ya zo. Allah sa muna ganewa, Allah ka datar da mu. Akwai riwaya Tabarani a cikin Al-Kabir, hadisi na 8990, Abdullahi dan Mas'udu yake cewa Allah madaukin sarki ya tsara muku, ya raba muku ɗabi'unku da halayenku kamar yadda Allah ya raba muku arzikinku. Halinka, ɗabi'arka Allah ya raba ya baka. Halina, ɗabi'una Allah ne ya tsara min. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ne ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Kama qassama bainakum arzaqakum, kamar yadda Allah ya raba arziki ya ba wa kowa. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya ma tadri nafsu ma za taksibu gadan. Yanzu abin da zan samu yau ban sani ba. Kaga daren nan yayi ba? Kada kai tsammanin ba zan samu kuɗi ba. Wallahi Allah ya so sai ya bani fa. Ina bacci sai Allah ya bani a bacci ma. Ai na gaya muku rannan ai. Dan adam yana bacci ma Allah yana bashi kuɗi ba? Sai kana bacci sai ka tashi sai goni ma transfer. Karfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, 3 dare, sai ka tashi sallah asuba. Yanzu kana bacci Allah ba ku idan ka biyu. Kana bacci Allah ya baka. Haka Allah ya tsara abin da zaka samu a rana. To yadda Allah ya tsara abin da zaka samu a rana, ɗabi'unka da halayenka haka Allah ya tsara maka. To sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa dukkan wadda Allah madaukin sarki ya kasance yakan ba da dukiya ga wanda yake so da kuma wanda baya so. Idan Allah yana son ka zai iya baka dukiya, baya son ka ma zai iya baka dukiya. Yanzu masu kuɗin duniya na sama ai yawancin su arna ne. Haka ne? Sai ka samu wanda yafi kowa imani, yafi kowa takawa, yafi kowa kiyaye dokokin Allah, sai ka samu abincin sama da ƙyar yake ci. Wa ya ga dama ya gan shi a haka? Allah. Amma wancan arzikin da Allah ya ba wa wancan arnan, ko Bill Gates, ko wannan matar, arzikin da Allah ya ga dama, ko Microsoft, arzikin da Allah ya ga dama ya ba su, iya amfani da zai shine su ci. Iya abin da suka mora a duniya shine iya arzikin su. Amma kai fa, idan Allah ya baka arziki a duniya zaka more shi. Haka manzo Allah ya ce akwai mutanen da suke aljanna guda biyu. A duniya Allah ya baka arziki, ka bi Allah da arzikin, a lahira ka shiga aljanna. Aljanna biyu ka rayu. Kaga manzo Allah shi yasa dan Mas'ud yake cewa wasu Allah madaukin sarki, shi Allah sarki yakan ba da imani, yakan ba da dukiya ga wanda yake so da wanda baya so. Amma imani Allah bai ba da shi sai ga wanda yake so yake kaunarsa. In ga Allah ya sa ka zama musulmi, wallahi Allah yana son ka ne. In ga Allah ya sa ka zama mai imani, Allah yana son ka ne. A gida ɗaya za a tashi, kaga uba batir Duracell, uwa batir Duracell, dan su ya fito wani mumini. Uwarsa arne, ubansa arne, uwarsa arniya, ubansa arne, amma shi ya fito musulmi mumini. Yana ta faɗa da iyayensa mai barazana, duk barazanar duniya, amma ba zai bar addininsa ba. Wa ya ga dama ya tabbatar da shi kan imanin? Wannan Allah ne yake son sa, yake ƙaunarsa. Abdullahi dan Mas'ud sai yake cewa idan kana jin tsoron abokin gabarka, ko kana jin tsoron duhun dare, ko wani abu mai tsoro yana tsorata ka, ya ce to ga mafita, ka lazimci faɗin la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah. Yace in ka lazimci wayannan kalmomin babu abin da zai baka tsoro a rayuwa, har abincinka sai ka fi ƙarfin sa. Wallahi dan waye, idan talauci ya ma karo, talauci ya ma gware, kai baka sa akwai wanda talauci ai ba riƙe sai yake bai. Allah ya kai dariya ne. Wasu in ya riƙe ka kai sai a riƙe ka haka, wallahi ya ma da sauƙi ba. Ta iya yiwa ka ƙwace, in ya zo ya same ka ya riƙe kai ma kir, wallahi sai ka faɗi. Yanzu ba ka ganin mutum ya tafiya yana surutu shi kadai kawai shi kenan. Wani talauci shi ba riƙe shi ba, shi gware mara. Allah ka sa ka dai mana gware. Duk wanda yake sai mar gwara to a nan sai mai addu'a. Akwai wanda yake so talauci mai gwara a nan, to Allah ka tsare mu da shi. Akwai ruwayar Imam Muslim Hadisi na 2695, hadisin Abi Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ce subhanallah. Annabi da kansa ya ce na gana ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Manzo Allah ya ce wallahi na fi son su sama da abani duniya gaba ɗaya da abin da duka rana ta haska a cikin duniya. Ladan da Allah zai baka idan kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ladan da Allah zai baka yafi girman duniyan nan da adadin abin da duniyan nan ta kunsa wanda rana ke haskawa. Annabi ya ce wallahi ladan da Allah zai baka yafi wannan yawa. A yanzu faɗin da neman Allah da Allah ya bani. Akwai riwayar Ibn Majah da Imam Muslim, manzala yake cewa su ne mafifitan zantuttuka ma. An gane? Su ne mafifitan zantuttuka ma. Akwai fassarar da Abdullahi dan Mas'udi yawa faɗin Allah masarki cikin suratul Baqara aya ta 245, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Abdullahi dan Mas'udi ya ce kun san wani irin bashi Allah yake nufi? Idan ka ba wa Allah bashi zai ninka maka ninki mai yawa, wani irin bashi ne? Ɗaliban Abdullahi dan Mas'ud suka ce ba mu sani ba. Ya ce to Allah bashin da yake so ku bashi, in ya tashi miyar muku bashin ya ninka muku ninki ba ninkinsa, ba bashin kuɗi ba ne. Ya ce abin da Allah yake nufi shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Idan ka faɗa ka ba wa Allah bashi, idan Allah zai miyar maka bashi na lada to zai ninka maka ninkin ba ninki. Shi yasa Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban khairun amala. Allah ya ce baqiyatu salihat, wanzazzu nagartattu su suka fa alkhairi a wajen Ubangijinka a babin lada da kuma dukkan wani tani da mutum zai duk wani abu da zaka burata, wannan kalmomin sun fi maka a wajen Allah. Allah ka sa muna dacewa. Akwai ruwayar Ibn Hibban, hadisi na 830, Tabarani ma ya rawaito al-Kubra, hadisi na 8122. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ne ce sahabbansa ku yi sadaka, sahabbai ku yi sadaka. Sai masu dukiya da arziki suna ta sadaka, suna ta ba da kyauta, suna ta sadaka. Akwai sahabin manzo Allah Abu Umama al-Bahili, muna jin sahaba Abu Umama al-Bahili, shi kuma sai da ya ji manzo Allah ya faɗi wannan, yana ji annabi ya faɗa, kawai sai yake ta motsi da bakinsa, yana ta motsi da bakinsa, yana ta motsi da bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Abu Umama al-Bahili, tunda na faɗi kalmar ci ai sadaka, naga kana ta motsi da bakinka, wai me kake faɗa ne? Ya ce ya manzo Allah, to ni ba ni da dukiya, ba ni da arziki, ba ni da abin da zan ba da sadaka, kuma gashi ka ce ai sadaka, amma tunda na ji ka faɗa ni sai na kama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su nake tayya manzon Allah. Annabi sai ya ce to barka ji, wannan kalmar da ka faɗa kowace ƙwaya ɗayanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, manzo Allah ya ce ladan da Allah zai baka idan da za a samu wani sahabi ya samu mudannabi ya cika da gwalagwalai yayi sadaka ya ba da sadaka da mudannabi na gwal, kalmomin da ka faɗa set ɗaya ƙwaya hudun nan ka faɗe su ɗaya, annabi ce ka fi shi lada. Yan wa Allah ya sa mun gane, Allah ya sa mun gane. To mu ci gaba da littafin mu. Ar-Rubai ibn Kusaym sai yake cewa wa tu'awwiz min wa su'alika min alkhair. Yace bari mu baka na daga cikin shawara da zan baka ya kai Munzir, ya ce su'alika min alkhair, ka dinga roƙon Allah alkhairi, ka dinga roƙon Allah ya baka alkhairi. Babu abin da yafi ƙarfin Allah, duk girman abu wallahi ka roƙi Allah zai baka. Shi yasa Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya shelanta muku cewa ku roƙe shi zai ansa muku. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni ina nake, ka ce musu ina kusa. Ujibu da'watad da'i iza da'an, duk wanda zai kira ni Allah ya ce yana kira na take zan ansa masa. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allah yana jin kunya a samu bawa ya daga hannu ya roki Allah ya ce ya Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, ya bi tsarin addu'a. Manzo Allah ya ce kuma ya maida hannun shi zero, Allah bai ansa masa ba, Allah yana da karamcin da ba zai yi haka ba. Shi yasa wasu alika min alkhair, ya ce na daga cikin ayyukan alkhairai da ya kamata ka lazimta ya kai Munzir, shi wannan bawan Allah, ya ce ka dinga roƙon Allah kullun alkhairi. Wa ta'awwizuka min ash-shar, ya ce kuma sannan ka da tsarinka da kake nema daga sharri, Allah ya tsare mu daga sharri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kwanciya zaka yi ka dinga roƙon Allah ya tsare ka daga sharri. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Neman tsari daga sharri ne ai. Qul a'udhu bi rabbil falaq min, kaji sharri ya zo, sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati, wa min sharri hasidin. Duk roƙon tsari da kake daga Allah ya tsare ka daga sharri, ya ce wannan ma aikin ƙwarai ne. Shi yasa idan ka tashi da safe ake so ka yi a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq sau uku. Annabi ya ce idan kai wannan babu abin da zai cutar da kai a wannan yinin naka. Annabi ya ce kai hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ko hasbi Allahu wa ni'mal wakil sau bakwai. Annabi ya ce idan kai babu abin da zai cutar da kai. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, ba abin da zai cutar da kai. Annabi ce zaka zo na a waje kai wannan addu'ar. Wani cikin tabi'ai ya gaya, ya ce Anas ya gaya mun cewa idan na zo zauna a waje na ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim, annabi ya ce duk wanda ya wannan addu'ar ya zauna a waje babu abin da zai cutar da shi. Shi wannan malamin da ke karantar da almajiransa, rana ɗaya an zo an zauna kan wani kututturen itace, kawai sai kunama ta ɗana mai cizo. Ka san mutane da gulma yi, sai ɗaliban shi take ta kallon shi. Me suke nufi? Malam ya addu'a ba? Ka ce in an yi addu'a ba maganan harbi ai. To ya kunama ta harbe ka? Sai ya ce kuna kallo na ko? Na sa abin da kuke nufi. Na karantar da ku, annabi ya karantar da Anas cewa kaza kaza, kuma yanzu kunama ta harbe ne. Ce wallahi tallahi zaman da zan yi a nan ban yi addu'ar ba ne. Tsawon rayuwata tun da faru na addu'ar kocin naka bata cije ni ba. In zaka zauna waje yi addu'a. Idan ka tashi da safe dan wani mutsari kaji azkarus sabahi wal masa, kada kai wasa da shi, sharri yayi yawa yanzu. Allah ne kawai zai dinga tsare ka. Allah ka tsare mu. Wa amruka bil ma'ruf, sannan idan ka dinga umarni da kyakkyawa, dan wa karkare na duk abin da ka sani ka sanar. Shi yasa manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. Ko aya ɗaya ka sani daga manzon Allah ka santa, to isar ga wani. Li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am, hadisin Ali. Manzo Allah ya ce mutum ɗaya ka gaya masa wani abu na ayyukan alkhairi ya gyaru ya fara, annabi ya ce ya fi maka alkhairi a baka garken jajayen raƙuma. Na baku labarin wani mutumi, wani ya zo jina karatu, sai muka karanta wannan hadisin, hadisin Aliyu. Na ce wasu annabi ya ce ai da mutum ɗaya ya shiri ta sanadiyanka ya fi a baka jajayen raƙuma garke guda, yanzu kamar ka ce a baka jifa-jifai guda 100. To ka gaya wa mutum wata kalma, wani abu mara kyau da yake ya bari ya gyaru ya daina, to wannan ladan da zaka samu wajen Allah ya fi wannan, ya fi a baka jifa-jifai guda 100. Ya zo min da takalmin roba, takalmin roban har ya huje da tsakiya dama. Kana ganin shi ka gansa ne dan uwa dai almajiri irin mu. Eh, almajiri irin mu. Sai ya ce akramaka Allah me kace? Nace annabi ne ya ce mutum ɗaya ya shirya saboda kai ya fi alkhairi da a baka jajayen raƙuma garke guda. A yanzu kusan miliyan 100 da wani abu ake magana, ko 50 miliyan 60 da wani abu ake magana. To yanzu kaga matsayin jajayen raƙuma kamar jifa-jifai ne ai. Bayan mun gama hadisi ya ce akramaka Allah, shi wannan hadisin me ma kace? Sai na ce yadda ka jin haka na ce. Na ce yanzu ka kukwai ɗin nan, idan yanzu wannan hadisin da na karantar da kai, idan ka je ka samu wani ka koya masa, ladan da Allah zai baka ya fi maka alkhairi a baka jifa-jifai guda 100. Sai ce to akramaka Allah, amma dai abin da zai yi da amin miss da abin zai yi a masa, Allah mai karamci ne, da rabin ma Allah zai bani aljanna. Dan adam kenan, ana masa maganar lada yana kwatantawa da arzikin duniya. Kefa kasa illan ne wa daga jitumuna furada kama khalaqnakum wa taraktum ma khawwalnakum wa ma nara ma'akum kumul ladhina za'amtum annahum fikum. Kaga sai Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum ma indakum yanfadu ma inda Allahi.
Duk arzikin da ka tara a duniya na jifa-jifan ma, inda an baka din kace a bar ladan a baka, idan yau aka baka kuma yau sai ka mutu, wani amfani za su ma? Akwai? Cinaka ba amfani ba? To shi yasa manzo Allah ya ce sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa ma yulqaha. Lada da ke wajen Allah ya fi alkhairi akan duk duniyan nan, amma babu wanda suke riskan ladan Allah sai masu haƙuri da juriya. Dan uwa, ba za ka ibada ba sai ka yi haƙuri Allah. Sallah asuba kana tashi sai ka yi haƙuri. Azumin nafila sai ka yi haƙuri. Ambatan Allah da muka faɗa yanzu sai ka yi haƙuri. Ɗa'a sai ka yi haƙuri. Kowa ya yarda saƙo yana da daɗi. Ana akwai wanda ya ce min saƙo ba daɗi ne? Akwai? Yanzu misali, bari mu ban misali, ka ɗauki kiɗan nan. In ka ɗauki kiɗa, tun kana ji kanka a tsaye, ba za ka san lokacin da zai fara. Me ya kawo wani ɗin? Ba daɗi ba ne? Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ya kewaye aljanna da abin da ba ma so. Allah ya kewaye wuta da abin da muke so. Wani yana zina aka ce ka daina, ya ce ba zai iya ba. Aka ce me yasa? Ya ce matan layi sun fi daɗi. Wannan hudubar waye? Kan gane sannan? Shi yasa amma idan ka haƙura ka bari dan Allah, Allah sai ya mai maka gurbin sirrin da fika alkhairi wafi. Da haka amruka bi ma'ruf. Kada ka rena dan uwa, duk abin da ka sani ka isar da saƙon zuwa ga wani. Idan ka san wannan abin yana da kyau, wani kana yin sallan walaha, wani kana yin wuturi, wani kana qiyamul laili, wani yau mun je karatu mun ji an faɗi su falalan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, muna yi mana. Karkare na abin da zaka gaya wani. Idan ka gaya masa kana da riba. Idan yayi guda ɗaya, ladan da na faɗa yanzu Allah zai bashi, kai ma Allah zai baka. Mun gane wannan? Idan shi ma ya gaya wani, Allah zai ba wa wancan ya bashi, kai ma Allah ya ƙara baka. In ka kula kenan baka da asara. Shi yasa ya ce wani haika anil munkar, ka dinga hani daga mummunan ayyuka. Idan ga abu ana abu mara kyau, kada ka bari. Matarka za ta fita da gele, hana ta. Kanwarka za ta fita da gele, hana ta. Wani zai abu sabon Allah ce kai kai bari. Wani zai abu mara kyau, hana shi. Wannan abin da kake gani babu mamaki aljanna ka tana wajen, sai ka yi sakaci sai ka barar. Wa qira'atuka alquran, ya karatunka na alqur'ani da karatunka na alqur'ani. Wayannan abubuwa da ya faɗa, la ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, ka dinga roƙon Allah alkhairi, kana neman tsarin Allah daga sharri, ka dinga Umar da kyakkyawa, kana yi daga mummuna, kana yawaita karatun Qur'ani. Wallahi yan wa alkhairin duniya gaba ɗaya ya ƙare a nan. Shi yasa Allah ya ce wala zikrullahi, babu abin da ya kai ambatan Allah girma da daraja a wajen Allah. Duk wannan abubuwan gaba ɗaya ambatan Allah ne. Shi yasa Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, Qur'ani ambatan Allah ne, wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce muka saukar da zikri shine Qur'ani, shine ambatan Allah mafi girma. Duka a nan abin da ya faɗa shine ambatan Allah. Babu abin da ya kai ambatan Allah girma, kamar da Allah ya ce wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Yana da wasu maganganu daga nan su ne da zai tashi zai faɗa musu wasu maganganu kuma masu zafi, masu tsada a rayuwa, abubuwan da al'umman nan tamu ta yanzu wallahi su muke buƙata don mu rayu. Daga nan inda ya ƙara cewa qalahu Munzir, Munzir ya ce masa zai faɗa mana wasu abubuwa da mu a yanzu shi muke buƙata don rayuwar mu ta inganci. Irin wayannan kalmomin da zai faɗa mana yanzu shi malamin su muka rasa a rayuwar mu. Da a ce muna samun su kullum ana gaya mana, wallahi ba za a samu lalace cikin mu ba sai 'yan kaɗan. Amma sai dai kuma ba za mu yi su ba sai rana ita yau. Sai mun afuwa ba? Ko mun afuwa ba?